الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا، ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا، تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله، كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم، كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah ya mana muwafaka. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kamala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin sayyidil khalqi ajma'in. Wa ala alihi wa ashabihi man ihtada bi hadihi ila yawmi Allahu al-ardha wa man 'alayha. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma 'allimna min ladunka ilman nafi'a. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صلى على متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. نعم. يا أيها الذين آمنوا، آمنوا مد البدلي هذا الإمام ورش. آمنوا الإمام حفص كما مد الطبعي نو ولا مد الجائز المنفصلة. إذا ضربتم في الأرض فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى الإمام حفص، لمن ألقى الإمام ورش. إليكم السلام، سلام بعد ألف الإمام ورش. إليكم السلام da ألف الإمام حفص. لست مؤمنا الإمام ورش، لست مؤمنا الإمام حفص. تبتغون عرض الحياة الدنيا الإمام ورش، دنيا الإمام حفص. فعند الله مغانم كثيرة. اقرأ الإمام حفص، الإمام ورش. فعند الله مغانم كثيرة الإمام حفص تفخيم راء. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا. فمن الله عليكم وقفي أوجاع الإمام ورش. الإمام حفص باب سيوتي فتبينوا. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah iya mana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'mina, kamar da ya gabata jiya aka ji bayani dangane da sha'anin abin da aka ji daga baya kamata, baya halatta ga wanda yake mutum ya tasamma kashe mumini ɗan uwan nan nasa, yin haka laifi ne babba. To kuma Allah cikin hikimarsa gashi ayoyin da suka cika suka daɗa da bayani sai ya zama magana ake akan yin kisan, domin wannan yin kisan abu ne wanda yake mai tabo mai muni. Allah ya kiyashe mu. Aka ce sai dai bisa tuntuɓe, abin da mutum ya aikata ba da gangan ba, ma'ana ya faɗa cikin tsautsayi, Allah ya kiyaye mu, ko bisa kuskure.
Ga abubuwan da idan ya kai ga su, ya kai ga hakan zai yi. In haka shine kamar yayi abin da yake ya tsantsance kansa tsakaninsa da Ubangiji wajen sabo, ya zama an wanke wannan laifin da yake ya aikata. Ya gabata kamar yadda aka ji ‘yanta wuyayi, kamar yadda aka ji maganganun malamai, sannan da ba da diyya. Wajen diyya ne kuma aka yi ta kaiwa da kawowa wajen sanya misalai, ta yadda kuma aka ce abu na biyu, ta yiwu an samu kuma da yana da tsakaninsa da musulmi akwai faɗa, amma kuma ya zama ya musulunta, to wannan diyya mumina ‘yanta wuyayi zai ba da diyya ba. Ko kuma aka ce abu na uku, waɗanda su kuma suna cikin ƙasashen musulmi amma suna cikin amana, suka kai ga yin haka, to za su biya diyya, za su ‘yanta wuyaye. To shine kamar mai tambaya yake cewa mecece diyya? Shine abin da jiya aka yi ta faɗa, aka ce ga abin da ya zo ko abin da aka samu daga bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda suna ta bayani, raƙuma guda 100. Wannan an ce la khilafa fi haza, ma'ana babu saɓani a cikin wannan. Kowane ya yarda mi'atu naqa ita ce diyya ta mamaci. To sai dai ga salo ta wanda aka kashe, sai dai ga salo-salo kuma na yadda za a ba da nau'inta. Akwai 'yan mai shayarwa kamar yadda na faɗa jiya, akwai 'ya'yan waɗanda suke su ma suna shayarwa, in an ɗebo daga ɗa ko a ɗebo daga 'ya'ya, duk abu ɗaya ne, ko 'ya'yan nan nata maza, ko kuma a samo taguwoyi, ko kuma a samu waɗanda suke sun kai inda suka kai wajen isa matuƙar su tirnai. To nau'i nau'i haka ake ɗebowa. Hikima cikin wannan dan a matsawa wanda ya kai ga wannan abin dan kiyaye gaba, ko kuma wani in ya gani sai ya kiyaye. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine abin da yake an samu ana kaiwa ga kansa, za a wazza'a shi ga a'ilarsa, jama'arsa, magadansa tsawon shekara 3 suna yi, suna biya a hankali har su biya. In sun gaza a tafi baitul mali a je a kai ga biya. In ya gaza ko an kasa a dawo shi ainihin wajen wanda yake wanda ya aikata laifin da ya san kuma yadda aka matsa haka har aka yi. Idan kuma masu abin sun ce sun yafe, to shi kenan. Sai magana ta biyu, wato sai je azumi kamar yadda za a faɗa na gaba. Sai magana ta biyu shi kuma idan ba a sami inda ake wajen akwai waɗannan raƙuman ba, su ake so a soma gabatarwa, to sai zama an ba da kamar dinari guda 1000. Ko kuma idan inda kuɗi ya fi kewayawa ne, nan kuma sai a ba da dirhami 12,000. Wannan Imam Maliku yake ba da wannan fatawa. Shi ko Abu Hanifa ta ce a an samu dirhami 10,000 ma ya yi. Shi ko Imami Shafi'i ya ce ƙimar da za a yi a lokacin shine ƙimar da taguwoyin suke a lokacin da ake hulɗatayya da jama'a da su, kamar yadda muka jiya. Kawai zan ce nawa ce taguwa mai kaza a kasuwar ƙauye, ka ce kuɗinta kaza ne, kuma bil ittifaq duk mu haɗa akan kuɗinta kaza ne, sai mu ci to mu buga ta adadi kaza. To mun gano abin da yake daga kima abin da za mu biya. To sai dai kawai abin da mu iya kaiwa ga kansa ba. Yanzu ka gaya mana wannan taguwa a nan, ina abin da na so ɗazu ne shi ma na biya kwashe azamata. In ka buga mana kuɗin taguwa a nan, to sai mu ji shi ne kuɗinta a Makka. An gane? In wannan taguwa ta nan Kano ce, kamar ta, wataƙila za ka iya ɗaukanta a hoto ma ta WhatsApp ka aika, ce kamar wannan a can nawa ne kuɗinta, a ce za a siyan maka da ta liyar kaza. To sai ka wannan transfer ɗin liyar ɗin into naira, sai ga yayi yusawi, yayi daidai da wannan kuɗinmu na wannan na nan misali. To idan kuma ya zama ya saba, su can taguwar ta yi tsada ko ta yi sauƙi, to ya zamanto diya tana kasancewa ne daidai da yanayin mutanen waje. Abin da aka kimanta na yanayin waje, to shi kenan diyarsu. An gane abin da ake nufi. Wannan aka ce babu shigarwa, Abinda aka fi so a kai ga kansa kenan a wannan, saboda ko raƙuma ko zinari ko kuma kuɗi. Wasu sun kawo cewa ko shanu ko abinci, kamar da ya zo saɓani ga Abu Yusuf, su Hanafiya kenan, ɗaya daga cikin manyan manyan ɗalibai. Amma dai mashahuran maganganun Imam Maliku su ne wannan da aka faɗa. Sannan an sake samun cewa sai na Umar, Allah ya ƙara masa dacewar shanu kamar guda 100, ko kuma su mutanen Sham suka ce su kuma awakai kamar guda 2,000, misali awakai kamar guda 2,000, kaga su ma za ka iya lissafa su. Ko kuma aka ce wanda suke da kayan gwalagwalai, gwalagwalai ki ɗauko kayan ki na wuya mai tsada, to shi kuma a ɗauko wannan kamar guda 100, kamar a ce wata kishiya ta kashe wata kishiya, an gane, ya ce har ta dukanta har ta mutu. Kaga wannan na ganganci ne, ita ma sai a ta dukanta har ta mutu. To sai ta kashe ta bisa tsautsayi ko kisan da ya zama wannan da sai ta biya diya. Don tana tunƙaho da abin wuyanta guda ɗaya mai tsada, to sai a ce ta kawo shi. Da ahalin wanda za su yi sai an dinga haɗa haka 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 haka, sai a samu kamar guda 70 a danginsu, sai a je a kai. Ya sake huta sai baɗi, ya sake samu wata kamar guda 70, sai a je a kai. Sai an sake huta sai a sake haɗa wasu guda 70. A kaga dangin sai ya ji izinsa ko? Wannan sun je Abu Dawud ya fitar da wannan, Allah ya mana. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da yake kashe-kashen abin da muka ji jiya. To sai abin da za a tashi akan nan nasa yau. Shi na jiyan an sake nuni da idan waɗanda da tsakaninku da su akwai yaƙi, sai zama an musulunta, amma ba a san cewa mutum ya hijira ba, har ta kai kuma ga ya kashe musulmi, to abin da za a yi wannan zai yanta wuyayi kawai in ta bayyana ga matsayinsa, ma'ana ba za a kai ga masa sai ya biya diya ba. Shi ma nan diya gabata jiya an faɗa. Idan kuma ya zama tsakaninku da su akwai mithaq, shine ahad, ma'ana alƙawari na zimma, shine wannan abin da yake na tsakanin yarjejeniya tsakanin ba za a auka muku ba, za ku auka masa ba, za a haɗa kai da ku ba. To duk wannan diyya ce wacce za a bayar zuwa ga ahalin abu, sai dai an ce rabin diyyar ta ainihin musulmin za a ba da, kamar da Imam Maliku da Imam Ahmad ya faɗa, saboda hadisin Abu Dawud, Allah ya da su baki ɗaya, da kuma cewar diyyar wanda yake an masa alƙawarin, to za a ba shi diyyar rabin wanda yake shi da asalinsa yaƙi ne a tsakani. Ko kuma hadisin Nisa'i, kamar da aka ce ga ahalin zimma za su ba da rabi, ahalin da za su biya su ne Yahud da Nasara. Su kuma Hanafawa suka ce misalin diyyar musulmi, kamar yadda dai malamai suka ce wata maganganu a kai. To haka yake, sannan za a yanta wuyaye ga su wa'annan, su wa'ancan ku babu wannan. To sai abin da aka cika da shi shine idan ba a sami iko ba, to za a kai ga azumin wata 2 masu bibiyar juna, wanda ya zama kafara akan wannan abin da yake mutum ya aikata. Allah ya datar da mu. Aka ce a cikin wannan fa Ubangiji ya tabbata masani, ya tabbata mai hikima cikin sanya muku shari'o'i na addinin musulunci. Wannan idan kuma wannan kwa zauna lafiya. To sai aka tashi wa may yaqtul mu'mina, wanda kuma ya kashe mumini, shi zuwa yi masa aika aika. Kisan fa yana zuwa nau'i daban-daban. An mata kishiya ta ce sai ta kashe ta, ko ba a yi? Amma ta ce mijin ma sai ta kashe shi, ko ba a yi? Ta je ta zuba masa wani poison, ta poison ɗinsa ya ce mutu. Ko kuma aboki da aboki ce sai ya kashe wani. Ma'ana kisa ne hanyoyinsa suna da yawa. To ga hukuncin wanda yake ya kashe mutum, ko namiji ko mace. Wa man yaqtul mu'mina, wanda duk ya kai ga kashe mumini muta'ammidan, ma'ana da gangan. Wannan an ce yana daga cikin abin da aka nuni a kansa, waɗanda ne suke tafiya sassanin ƙasashen musulmi ba a san sun shiga ba, ko kuma suka tafi wasu ƙasashe ba a san sun tafi ba, da kuma yaƙi ya haɗar da su a can, sai zama an haɗa hasu. To in an je za a yaƙi, in mutum yana son zai bayyana kalma sai zama ba a san yayi ba. To in mutum ya zama ya kashe shi da gangan, to bai daidai ba. To haka na kuma gaba ta janyo geza, mutum zai kashe wani da gangan, to ga laifinsa. Fa jaza'uhu jahannam, sakamakonsa shine wutar jahannam, ma'ana mutum ɗan wuta ne, Allah ya kiyaye. Kasan Wutan nan ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Ce ina wanda ina wacce kika kashe ko kika kashe ko aka kashe. Akwai kisan kuma masu tsatsuba, kisan masu tsatsuba. Nan aka taɓa faɗa, malam wani abokin sai ce za su je wajen wani mai magani. Don kwana 3 da nake ba da kayan nan muna tafiya haka. Sai suka je wajen mai maganin, ina ba da maganin cututtuka, da shi da abokinsa. Suna zuwa wajen mai magani, shi mai magani shi dinga gaya malam, kai ne wani, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ana ina ɗan bubbugawa, an san bubbuga haka, ta bubbuga haka. To gashi nan, gashi nan akwai wata tana nan ta nemi ki wani gani gani. Ta ce eh mai kaza, mai kama kaza kaza, ce yawa ita ce kin ganta misali. Da wani yana ne yana jin haushin ka, shi ma ka gan shi, ka gan shi, eh shi. Yace mai ɗan kai ɗin nan aka ce yawa shi ne baka. Yana sai ta kana sai ta ce yawa, to Allah ya kyauta.
Amin.
To shi ne sai aka je shi yake malam bayani kaza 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 kaza. Yace kuma gashi kana da ɗaukaka, kana da jama'a, da za ka yi ma wasu abubuwa da zai bashi ce da sai ya baka. To shi ne malam ce a shi ne ya yi tawakkali ga Allah. Wato duk wanda ya dogara ga Allah, in ji Hausa sai aka ce jari, eh jari, kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. To shi ne ce, shi ne malam yake faɗa da kansa yake faɗa shi babu ya ce sai duba gefe sai ga wasu kwalabe, wata kwalba an saka wasu jijiyoyi, an sassoka ƙayoyi, an sa allurai. Ya ce wancan ko me wannan? Sai ce wancan ai wani aka yi wa tsatsuba, ko ɗan kasuwa ko mai mulki ko wanda dai da aka yi wa. Sai ce to me yasa aka yi masa? Sai ce biyansa aka yi, mutane suka sa shi ya masu, saboda suna jin haushinsa yana ta ɗaukaka. To shine ake so idakushe kai ya ci gaba. Sai ce to yanzu ya mutumin yake? Sai ce yana can inda yake yanzu. Ya ce duk maganin da za a yi masa idan an ɓata wannan abu. Ya ce haka har zai mutu. Ya ce to yanzu ba a tausaya masa ba a kwance wannan abun? Sai ce ai haka zai ta zama har ya mutu. Ka san ƙasa wasu shi ma mai wannan abu sunansa malam. Haka abin yake. Kai mai jan baki malam, alaramma malam, mai bubbugawa malam, me kake so a yi ma, a kashe shi ko a haukata shi, shi ma duk malam ne. Duk malamai sunansu. Shi yasa wata aya sai ta buge kowa ta ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sahibukum ma dalla, abin da yake gaya muku ba da batan kai yake gaya muku ba, tsab yake a nutse yake. Wa ma gawa, ba kuma sani ya sani bai take sani. As-sadiqul masduq. In ka biyo shi ka sha. Allah ya datar da mu. To na ba da wannan shahidi na a gane nau'o'in kisa suna nan da yawa. To in ya ta addu'a fa sai Allah ya ƙwace shi. Allah shine ɗaya. Sai ga an kawo sababi kuma ya fita. Da wani da ya taɓa yin wani abu, shi kuma ina makabarta ya ga wasu sun zo bayan sallar isha da motarsu, mota ta alfarma, sun fito kim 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 da su za su binne wani abu. Sai suka ga mutum tuɓe. Awo, eh to, ai, eh to, a ku yi aikin kuma, ai ba komai, ku yi aikin ku ba komai. In suka da Allah ba dai wani abu ba ne dai suke so da shi, da Allah dai wani abu ce, a ba komai ku yi. Suka koma dai suka al'adunsu, suka da matsa gaba sai da suka tafi. Sai je i dudduba wajen, sai ya tattone. Sai ga shi a wani gidan tururuwa suka saka wani abu. Sai ya ga wata laya ya bubbuɗe da wasu tsatsuba an sassoka da jijiyoyi da wasu layu. Sai ga an sa a jikin layin. Inda wannan tururuwa za ta fito daga gidanta, in Salihu ya fito daga gidansa kai ya koma har abada. In Salihu ya fito daga gidansa kai ya koma har abada. Sai ce yau Salihu ya gamu da ceto. Ko ba haka ba? Sai ya kwakwance ya watsa abu. Wanda fa kake zuwa kai wannan, shi ma ko matakai, matsayi ne. Wannan ka je ba Salihu ne zai fito ba, kai ne za ka fito ka bar gidanka. A guje kuwa. Kai ne aka baka sanda aka ce, ka ga wancan matashin ɗan shekara 17, sa sanda ka dake a ka. In ka dake ai shimfiɗe shi za ka yi ko? Sai aka ce to daki filan nan kuma da ita. Ko ba haka ba? Filan za ka daka ko hannunka ne zai gaya ma? Hannunka ne zai gaya ma. Saboda inna lillahi ibada. Ma'ana dai ina jin hankalin mu akan hanyoyin kisan nan suna da yawa, Allah ya kiyaye. Allah ka zama gatan mu.
Amin.
To duk wanda ya wannan abin da ya sa na ɗauko wannan saboda ya yawaita a cikin al'umma. Rashin imani ya yi yawa. Daga an ga mutum yana haske a kasuwa sai a ce a je a yi maganinsa. A malanta nan dama nan suka fi yawa, ka gansu da ilimi ko, amma sai a hankali. Hasada bai har Gazali ce a ce tana cikin malanta, Imamu Gazali. In ka tafi masu mulki kuma nan su in ana binnewa abin da mutum kai dawo za su, saboda kan mulkin nan ba abin da mutum ba zai ba. To ya za ka yi? Allahumma la tusallit alaina bi zunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. To shine abin da za a ce addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya ƙi ji, to ga doka al-islam min Allah, ta zo daga Allah. Fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam. Ma'ana mutum yi wannan to dan wuta ne, in ji Allah fa. Ina fata an gane. Wannan aya kuma ba wata ce ta shafa wata ba, a aiki take. Allah ya sauke. Khalidan fiha, in ya shiga wuta ba zai fita ba. Ne har ya kashe wani da gangan fa, wancan an faɗi ba da gangan ba ne, wannan da gangan. Ya zuciya ta zuci ce ku ta dukansa har ya mutu. Da yake nan in ya mutu kana da yadda za ka can kuma ka tantance. Ko kuma masu bindiga daɗi ɗin nan su ce an aiko su, su jihadi suke yi. Duk masu sallah ba sallah suke ba, duk da anna ne. Su yanzu za su koya mutane sallar su. Allah akbar. Allah ya samu dace. Ya insha Allah ya sallama ya zana zane a ƙasa ya ce wannan hazihi sabili ad'u ila Allah. Wannan ita ce hanya ta. Ya zana wasu dama da hagu ya ce wannan kuma hanyoyi ne gashi nan subul. Duk na shaidanci ne, duk hanya ce ta ɓata. Allah ka azata mu da istiqama. Khalidan fiha, madawwamin zama cikin wutar jahannama. An ce ko sakan ɗaya mutum zai a wuta ya gamu da bala'i. Ka ko lahaza ce. Ita lahaza an ce sai abu ya sauka. Lahaza kafin ka ƙifta idonka haka, ai ka kayi ɗub ka gama ko? To lahaza ta ƙifta sau shida. Ina fata an gane. To ko lahaza aka ce mutum zai shiga wuta, ko haka za a yi masa wu wai gasuwa kenan. Allah ya kiyaye mu. Wuta baka gani da wuta take tashi ne a sansani? Dubi ta kasuwa ta tashi, dubi ta ma'aikatu, ta kusa da kai ma gashi nan, gashi ana ta sassaka ta ba wutar gas, wutar wacici, wutar mai, Allah ka kiyaye. To da hayakin ta cance ba a ce mutum zai shiga wani. To khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da mutum. To shi kuma wannan yin fushi da mutum ya fi komai ma bala'i. Don yayin da Allah ya fushi da mutum, komai ma baya yi da shi, ba wani taimako da mutum zai samu. In Allah baya fushi da bawa, ai an ce ita wutar da aka wulwula aka saka Nabina Ibrahim, sai Allah ya ce kuni bardan wa mi wa salaman ala man? Ala Ibrahim. Saboda yana yi da shi, yana son, to kai ba a yi da kai, kaga mutum ya gamu. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mutum. Kai yanzu ko dattijan boko ne tsine mutum ya tashi daga aiki. A ce ga wani dattijo a unguwa ko wani malami a unguwa ko wani babba a unguwa wanda ake masa kyakkyawan zaton kamala ya gaya ma kalma, ai ka san mutum akwai matsala. Wanda ya halicce mu duka, a ce ya tsine mutum. Ya Allah ka kiyaye mu. Sannan wa adda lahu azaban, ya tada masa wata azaba. Ana wa abin da ake son a fassara, za ka gane fassara azaban, wata azaba ta daban. An gane, ba wa adda lahu azaba ba, a'a. Wa adda lahu azaban, wata azaba ta daban. Wa ya santa shi ya santa. Allah kiyashe mu. Sannan azima, babba. Taukidi kuwa, babba azaba. Bayan ka nan karashi kuma wani kayan ya sifa ta bita. Babba, wato azaba da zai shiga samun kansa a cikinsa. Wannan shine sakamakonsa. Allah ya kiyashe mu. An ce ta sauka cikin Miƙiyas ne, ɗan Miƙiyas wato Ibn Sababa. Yayin da ya samu ɗan uwansa an kashe a cikin Bani Najjar. Sai dai cewa bai san cewa wane ne kashe shi ba. Sai ya matsa. Da ya matsa shi kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a bashi diya, sai aka bashi Miƙiyas ɗin. Kuma daga baya kuma sai kuma ji kuma ya ɗau fansa kuma.
An ba shi diya kuma ya kisa kuma gadar kenan ko ya kashe wani mutum kuma mumini, kai ka kashe man dan uwan ku, kai kaza kaza, ka gama da shi can ba an face aka ga ya yi wulakanci. Sannan aka ce wartadda kuma irda wal hiqa bil kuffar, ije Maka ya koma Maka ya je ya rasu da kafirai. To shine Ubangiji yake kwankwaɗansa da wannan, wa man yaqtul wa man qatala mu'minan muta'ammidan. Kaga ai da gangan ya je kesa, ya san ba wani abu, fa jazaa'u jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu wa la'anahu wa a'adda azaban azima. Allah ya kiyashe mu. An ce yana daga cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi. Wastasnahu annabi sallallahu alaihi wasallam yawm fatahi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wanda ya ce, ai ya ce duk wanda ya shiga Ka'aba amintacce ne ko? Duk wanda ya shiga gidansa ka amintacce ne, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan amintacce ne. Amma ya lissafa wasu mutane ko takwas ko 10, ya ce duk inda aka gansu a danko su, kai a ɗauko kansu. To shi wannan ɗin yana ciki. Annabi ya ce a gama da shi. Ka dubi dai haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wanda annabi kwance masa wannan amincin. Saboda haka an gan shi kuwa a Makka yana ta raɓe-raɓe, aka kashe shi. A lokacin da za a kashe shi ya je ya kama astarin Ka'aba, wannan abin na Ka'aba, wannan a sunansa, wannan ɗan abin da ake kama na gaban ƙofar Ka'aba. Ka san ka shiga haram, mutum ko biyo ka zai hukunci ka sha. Ballantana ka taɓa Ka'aba ka sha, ballantana ka kama wannan abin ka kuɓuta. Aka ce ga ya can abu annabi ce ku kashe shi. Allah ya datar da mu. Suna nan da yawan da aka yi ta lissafa, wasu kuma sai Allah ya ƙwace su. Ka san abin yakan zuwa da rasala sai kuma halara sai Allah ya shi ya san nasu, shi ya san daidai kuma nasu. Hindu ma ya ce in kun ganta ku kashe ta. Mata Abu Sufyan. Annabi yana huɗuba yana cewa wanda ya kaza, wanda ya kaza, ya ce godiya tabbata ga Allah da ya ɗaukaka musulunci ya ƙasƙantar da Lata da Uzza. Ta ce gaskiya ne. Domin da ba dan gaskiya ba ne da baka iya shigowa Makkan nan ba. Amma fa ta ƙunshe fuskar ta haka, ba a gane ta haka. Sai aka ji magana sai ce, a Hindu ce, ku ɗauko kanta. Ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Shikenan. Ta sha. Sai ta zama shugaban mata. Aka ce to idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihhinna wa arjulihinna wa la ya'sina bi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Mata sun zo maka ya ma'aikin sallama sun ne maka cafa ba za su shirka ba. Sai sun ka yau an kada shi babu shi gumaka da sun waɗo. Wala yasriqna ba za su yi sata ba. Wala yazni ita ce zina ya ma ya tana yi. A sai dai ba wulaƙanta ta bata san kanta ba. Mace za ta ba da kanta ba ga mijinta ba. Ce wala yaqtulna auladahunna. Kasa kashe ‘ya'yan sai ce mun raine su sun zama manya, kai kuma ka kai su duk ka kakkashe mana su. Mace kenan ko? Sai a hankali. Bata duba wanda za ta faɗa ba, bata duba lokacin da Adifa ta kwaso ta ba, an kashe mata ‘yan uwa ba, a shine dalili ta sa aka kashe Sayyidi Hamza. Duk da ta yi wannan abin da ta yi aika aika, amma yanzu abin yana binta. In an bata yaƙi an kakkaso mata nata hanyar wai an kashe mata. Kamar kai ne ka je ka samu wata mace da ɗanta guda ɗaya. In kai masa aika aika ba ta manta da kai ba. To shine ma'aikin sallama ya kau da kai haka ibatta da sha'aninta. Ma'ana aka yi ta hulɗa da su, aka yi ta hulɗa da su dai. Annabi ya ce kuma dai ya musu afuwa. Allah ya samu dace. A nan an ce annabi bai miƙa ɗaya daga cikinsu hannu ba. Ba kamar yadda malamai suke fakewa wasu da wannan su ce ya halatta a gaisa da mace ba, la. Almar'a ma safahaha qattu. Annabi bai hannu da mace ba da ɗai. An gane. Fatoyi ne kuma ga su nan kamar su masu Azhar, wasu daga cikin Misra, wasu daga cikin malaman Libya, wasu daga cikin malaman, wani malamin a jami'a ke cewa indana fi Libya rajulun yusafihu al-mar'a. Wasu a wajen su mace na, namiji yana gaisa da mace ce. Yace fa Sheikh yasta'milu mindila. In shehi ne sai sa hankici. An gane. Ashe da wani abu kenan ko ba haka ba? In an miƙo ma hannun sai ka ce sannan ki kin ji ƴan nan sannu. Ya fi sauƙi.
Ko kuma in ga ba ya bace ka ce a hajiya ina wuni ina kai tana kice sannan ki hajiya, ya wuce, ya fi sauƙi. Amma yaushe za ka miƙa mata wani hannu? To Allah ya datar da mu. To saboda haka shi wannan yana da ciki. Sai kuma aka ce Allah yana gafarta abin da yake saɓanin wannan. To shi yasa Allah cikin ikonsa wannan bawan Allah aka ce bayan an masa abin da aka yi masa kuma yana daga cikin wanda suke wannan. An samu ga ɗan Abbas, Allah ya da shi, ce mabayanin ayar dai an ce kamar shafaffe ne ga wata saboda ayar gafara. Qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna la yaghfiru dhunuba jami'a, ji dan Abbas. Ina fata an gane. Yasa wasu magana suka ce ta galizi ne, amma wa zai je wancan wannan ganganci ya shiga wannan lodin a kansa, wannan lodin ya hau masa. An gane? Sannan hadisin Muslim shi ma ko ya kashe mutum 99, sannan kuma da ya je yana neman tuba har cimma isa mu tuba ne. Ala ayi halin dai kan mutum ya je ya sake, in ya sake kuma ya je wani abu ya janyo shi zai ci shi, Allah ya kiyaye. In an je an saka ka ɗin nan an baka daga kai sai Allah, daga kai sai halinka, ranar tantancewa mutum bayan da zai. To shine aka ce ya ayyuhal ladina amanu, nan ne ko? Ya ku inda suka haɗu cikin imani, ma'ana amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idza darabtum, ma'ana safartum fil jihad, in za ku tafi fagen daga ku je ku yaƙi fi sabilillah cikin ɗaukar kalmar Allah. Fatabayyanu, to ku yi bayani, kamar yadda qira'a ta zo ga Hamza da Kisa'i da fatathabbatu a waje biyu. An gane ku? Saboda ku yi bayanin abin da za ku kai ga kansa don kiyayewa wannan, domin kar ku aikata abin da za ku auka cikin haramci, kamar wanda za a kashe ba a gan shi ba, an gan shi kuma a gidan ko ƙasashen wanda suke ba musulmin ba, sai a ɗauka shi ma yana can. Wataƙila kuma ba a shi na ba a shi ya yi imani, in ko ya bayani ya haɗu da kansa cin to an san shi ma muminin ne. Wannan kenan. Sai aka ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kada ku faɗa ga wanda ya jefa muku kalma ta aminci dan isar da saƙo, yana sai nuna muku shi fa musulmi ne, shi fa naku ne. Kar ku kai ga taɓa shi, kar ku kai ga taɓa mutuncin nan nasa, kar ku kai ga yi masa wani abu. Ma'ana yana gaishe ku gaiso musulunci, ku ce lasta mumina, ce a kai ba musulmi ba ne, tunda muka ganka nan me ka nan misali. Saboda haka idan ka faɗi wannan ne dan taƙiyya, in an ce taƙiyya masu shi'a ne suke ya nuna maka ba komai ashe da komai a ciki, yi maka yaƙi ashe a yaƙi yake maka, wannan yaƙi ya fi tafi zafi, haka su suke wannan. Saboda haka ka faɗa ga wannan in wannan abin da ya faɗa ne don kiyaye kansa, kamar yadda aka ce cikin Bukhari ga ɗan Abbas, Allah ya da shi, wani mutum yana tafiya cikin 'yan dabbobin nan nasa, sai musulmi suka haɗu da shi, sai ce assalamu alaikum, abin da ya gaya musu kenan, ma'ana saboda kansa taɓa shi. Amma ina, faqataluhu, sai suka kashe shi, wa akhadhu ganamahu, kuma suka kwashe dabbobinsa. Fa nazala, sai ta sauka. Haka na shi al-Imam Qasqalani sai ce lalle kan shi wannan mutum shi ake cewa shi Amir bin Abdadi, Amir bin Abdadi sunansa kenan. Saboda haka wanda ya kashe shi kuma shine Muhallimu bin Huthama, inji Qasqalani. Muhallimu bin Duthama ya zo kuma cikin Buhari da Muslim cewa wata bataliya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ta, saboda haka can wajen Fadak, ƙasashe ne can na Larabawa, sai suka ga wani mutum a cikin dabbobinsa, fashadda alaihi Usama, wannan Hibbu bin al-Hibbi, wannan ɗan da Annabi yake son sa, ɗan Zaidu ɗin nan, sai ta san masa bisayf, ma'ana za a yaƙe shi, ina cikin dabbobinsa za a kai ga yaƙarsa. Faƙala, sai ce la ilaha illallah, ma'ana yana son ya faɗo don kiyaye imaninsa, wannan kuma bai sa ya sha ba. Faqatalahu Usama, sai ya kashe shi. Fa ukhbira bi dhalika Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa shaqqa alaihi, wannan abin ya tsananta ga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai kaifa bika, ya haka, me ya same ka? Idza jaa yawmul qiyama, idan wannan mutum ya zo maka ranar gobe kiyama, wala ilaha illallah ma'ahu, ita wannan la ilaha illa tana bibiyarsa. Shi yasa in kana so ka zauna lafiya to al-muslimu akhul muslim.
Amma in kana son ka shiga fagen da zai baka hayaniya da wauta da bagauniya da wane ne, to ka ta kafarta mutane. Al-Imam Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafarta mutanen da ake ta yi, an fa ba da gaske ba, za a je waɗanda ake kafarta da su shige aljanna, su kuma masu kafarta a ce ku tafi wuta. To ai la ilaha illallah ba wasa ba. An tsaga zuciya an gaba ita bace. Saboda haka fa qala lahu, sai ce khawfan min as-sayf, wallahi takobi yake shakka ya ma'aikin shi sai ya faɗa. Qala, sai ce fa hal la shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ka gani, an haska ma zuciya ka ga la ilaha illallah ba ta gaske bace. Yasa an ka duba tawagar su baye gaba ɗaya, to duk akwai zuwan musulunci, ba kunzon musulunci da ya ɗauke kalmar la ilaha illallah sai su. Jididin kalmar sa kenan, safa da yamma, safa da yamma. To mutum yana son zaman lafiya kawai sai ya wuce wajen. Amma ka tsaya kace zaka shirkantar da mutum ko kafirta mutum, to ka je mai la ilaha illallah ya wuce, kamar yadda Abu Hanifa ce wasu fa suna nan kane musu kallon kamar mahaukata, kamar yadda Ibn Hibban ya ce wasu suna ta la ilaha illallah kan sai a ce da su mahaukata ko munafukai, sai su wuce aljanna, kai kuma a baka a baya. Allah ya kiyaye. Saboda haka kalma ce mai tsada, kalma ce babba. Saboda haka falam yazalu yakarruha hatta tamannaitu anni law aslamtu zalika al-yawm. Bai gushi ba annabi sassa ya ce ka kashe shi, ka kashe shi, ka kashe shi. Yace har ma sai na guci cewa ina ma a wannan ranar na musulunta, saboda ya zama ya shafa laifin da ya kai ga yi. Saboda haka Imam Qasdani sun ce abin da yake kuma an ce sunan wanda abin kashe sunansa Mirdas bin Shabiki. Wannan kuma wani abu ne wanda yake an ce an kai ga haka tabtaguna ma'ana ardal hayatid duniya, dan a samu kamar ganimarsa. An gane? A samu kamar ganimarsa. To mutum da abin da zai sai kai kuma ga tacewa saboda Allah, amfanin abin da yake ya kai ga yin nan nasa. Saboda haka tabtaguna harata fa inda Allahi maganimu kathira, to akwai ganimomi masu yawa wajen Allah wanda yake za ta wadatar da ku ba sai kun kai ga wannan ba. Kazalika wasu sun kakkara hikayoyi a nan, wai shi wannan da ya zo mutuwa, wai an binne shi, sai ƙasa ce yi waje da shi, an binne ƙasa ce waje da shi. To wannan gaskiya ba shi ne abin ɗauka ba, ko ba haka ba. Wannan dai an tsawatar masa akan haka. Shi Usama nan fa yana cikin shida nan da annabi ce su shigo Ka'aba. Kai a taƙaice ma shi Usama nan da shi annabi ya arda masa a hijira da fatahu Makka. Ku tafi, ku tafi, ku tafi, 10,000 ko za a tafi ko? Kai ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi. A Usama ya ka tafi kaji hawa bayan nan mutum. A doki ba. Na katil kasuwa. Raƙuma ya ce zo mu tafi kaji. Da kuma ya shiga Ka'aba shi kaɗai addu'a addu'a sai ce Bilal ya shigo. Baƙar fata. Muna da ɗaukaka, muna da daraja. Ya ce ina Usama? Ɗan Zaidu ne. Ina fata an gane. Saboda Zaidu ya yi bajinta. Aka ce wa kake so, iyayenka ko zama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ice a'a, zama da annabi na ɗauka. Shi ma baƙi ne. Aka yi ta mamaki, Zaidu ba. Ka ga ya yadda ya zauna cikin bauta ya bar iyayensa. Ɗan gata. To annabi ya masa ai saboda jinjina sunansa a duk sabai shi zuwa Qur'ani shi kaɗai. Zaid bin al-Harisa. Saboda haka famanna Allahu alaikum, Allah ya muku baiwa. Kazalika kuntum min qablu, to fa inna Allaha maganimu kathira. Kazalikum, haka abin yake, kazalika kuntum min qablu, da can ko kasance ba ku kai ga gani mun ba da kuma abin da yake ya kai ga samun musulunci. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku baiwa ya ba ku musulunci, gashi nan kuma cikin tabbaci. Fatabayyanu, saboda ku aikata abin da yake shine shigowa cikin musulunci. Ku tabbatar da bayanai, dalilai waɗanda za su bayyana matsayinku dan a san ku kuma a kiyaye ku da mutuntakan nan taku don ku zauna lafiya. Inna Allah, hakika Ubangiji, kana ya tabbata bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikata, khabira, ma'ana masani. Allah ya dace da mu. Alhamdulillah. Bayanin ne yake a haka saboda dan ma'ana ta cika, an gane? Kowane da shawahid ɗinsa. Saboda akwai abubuwan da aka shiga a kisoshi waɗanda akwai ayat tambaya a ciki, to shi yasa sai muke bi haka don haɗe ma'anoninsu. Allah iya mana. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.